Sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tashi Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sana ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 31. Ya zama dole a fidda cikin nan muddin tana son tafiyar ta kyau. Bayan sati ɗaya jikin Yakaka ya kyau, ta murmure babu laifi, duk da cewa shi laulayi ba shi da wani magani takamaimai, amma dai ta samu farfadowa daga halin galabaitar da ta shiga. Sai ɗan abin da ba a rasa ba na daga lalurar masu ɗauke da ƙaramin ciki kamar kasala, tashin zuciya, yawu da sauransu. Da haka yau likitan ke sa sallamarta bayan ya kafa mata dokokin kula da kanta da lafiyar jaririn cikinta. Ya kuma sake jaddada mata ta fara zuwa awo cikin wata mai kamawa. Ya Kaka wace zuwa yanzu ta amince tabbas tana ɗauke da ciki a jikinta, domin kuwa ga cikin ya ɗan fara tasowa, kuma kaɗan kaɗan tana ɗan jin mu tarin taurinsa yana dunkulewa guri guda. Cikin ladabi da amsa wa likitan tare da sake jero kalaman godiya, tana mai sata kallon Samu Baby wacce ta yi kicin kicin da fuska ta ɗauke kai. Cikin da za a markaɗe shi to shi ne har ake jero ƙa'idojin kula da shi. Ai suna komawa gida gobe za su shirya ta kai Ya Kakan a fidda mata wannan alaƙaƙan ɗin. Abinda ma yasa bata fitar da nufinta a nan ba, saboda ana iya cafke su idan aka ji nufinsu. Kai tsaye ɗakin Samu Baby suka wuce bayan isar su gida. Nan ta shiga ban ɗaki domin watsa ruwa, ta bar su a rakuɓe daga bakin ƙofar ɗakin. Sun yi shiru ba sa cewa juna ƙala, kowace tana sauraron zuciyarta. Fargabar su ɗaya, hukuncin da ita ma Samu Bebin za ta iya aiwatarwa a kansu, ko ita ma korar tasu za ta yi kamar Madam Sali. Bayan ta gama wankanta, ta shafa mai, ta shirya, ta zo ta zauna, ta tusa su a gaba. "Falmata, dan ba mu waje, zan yi magana da yayarki." "To anti." Da lalibe ta ƙarasa ficewa daga ɗakin, ta fice can farfajiyar gidan ta tsuguna daga cikin bango. "Ya Kaka, ashe har rashin wayanki ya kai ki zauna ki da ciki tsawon wannan lokacin a jikinki ba tare da kin ɗau matakin rabuwa da shi ba? Kin kuwa san barazanar hakan ga rayuwarki cikin wannan halin da kuke ciki ke da 'yar uwarki?" "Anti, ki yi haƙuri, ni ma ban san yaya zan yi ba." Ta furta hakan tana mai share ƙwallon da ta silalo bisa kumatunta. "To wai ma ba na kai ki an miki allurar da na ɗaukar allura ta ɗaukar ciki ba?" "Kin kai ni anti, kin yi haƙuri." Tsaki ta ja, komai dai aka yi da jaki sai ya ci kara. "Yanzu sai ki shirya, gobe mu je a fidda cikin nan daga jikinki, don ba zai yiwu ki zauna tare da shi ba." Das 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 zuciyarta ta buga a jirkice, ta ɗago kanta da ke sunkuye, ta dubi Sami Baby da raunanin idanunta. Cikin sanya murya ta ce, "A kai shi ina, anti?" Ga lala Samu Baby ta dube ta. "A kai shi inda kike tambaya ta? A kai shi ina kike tambaya ta? A zubda shi a kwata ya bi makwarari, to me amfaninsa?" Shiru ta yi tana jin yadda zuciyarta take faman bugu da wani irin tsananin tsoro da ya kama ta, makamanci da na mutumin da ake shirin raba sa da gudan jininsa. "Wannan cikin bashi da wani amfani a wurinki illa ya jefa ki a wahala tare da kuncin rayuwa. Kin dai ga kaɗan ɗinsa yadda ta faru da ku a wajen Madam Sali. To wannan kaɗan ne akan irin wahalar da zaki iya faɗa muddin kika ci gaba da barin cikin nan a jikinki. Ranar babban nadamaki da shiga tashin hankalinki ko shine ranar da abin da yake cikin nan naki zai fito duniya. To ki yi yaya da shi? Ki kai shi ina? Ki raine shi da me? Ki kula da rayuwarsa da me? Idan ya girma ya tambayi ina ubansa, ki ce da shi me? Amsar ita ce babu. Ke da kanki Yaks kina buƙatar matallafi wanda zai ɗago ki ki tsaya da ƙafafunki. Ke ma ki taimaki 'yar uwarki miskiniya. Ki tuna baku da kowa, baku da komai, baku da wurin zama, baku da wurin zuwa, ba ku san kowa ba, kowanku sun ƙare." Ta ja tsaki ta ce, "Ni ɓata lokaci ma na nake a wofi. Ke da na zauna ina faɗa waɗannan kalaman, kin fi ni masaniya a kansu saboda kai tsaye ke suka shafa.
Abu na ƙarshe da ni zan faɗa miki a shine, idan har kika amince muka je aka raba ki da cikin nan, ni kuma na miki alƙawarin zan tsaya miki ki shiga harkar bariki da ƙarfinki, ki ɗaukaka, ki tumbatsa, ki kai gaci, domin garin Abuja za mu wuce kina gama warwarewa. Idan kuwa har kika nuna ƙin amincewa kamar yadda na hango alamun haka akan fuskarki, to ni na janye hannuna akan lamarinki. Ki nemi wurin da zaki baiwa kanki tare da cikin jikinki zuwa kan ƙanwarki mafaka. Ni da kike gani ma ba zan wuce sati mai zuwa ba zan sake barin garin. Ban kuma san ranar dawowata ba, don haka zaɓi ya rage gare ki Yaks. Ki yi tunani daga yanzu zuwa gobe. Daga haka ta ɓalle jakarta ta fidda ₦2,000 ta miƙa wa ya kaka. Ni zan fita, ga wannan ku ci abincin rana da dare ke da ƙanwarki. Ni sai gobe zan dawo. Ku kula min da ɗaki na, akwai muhimman kayana a ciki. Daga haka ta kaɗa kanta tana mai barin ɗakin. Sautin ƙarar cingom ɗin bakinta tare da sauran kalamanta da ta furta suna amsa kuwa cikin kunnuwan ya kakan. To ita yanzu ina mafita? Ta yi zurfi cikin tunani har bata san lokacin da Falmata ta dawo ba, sai ji ta yi tana ambaton sunanta. A sanyaye ta miƙa hannu ta riko hannun Falmata, tana buƙatar shawarwari, tana buƙatar a bata ƙwarin gwiwa akan abin da ta ƙudurta cikin zuciyarta. To sai dai bata da abokin shara, bata da kowa a tare da ita sai Falmata ƙanwarta. Don haka a karo na farko ta yi niyyar ta buɗe zuciyarta ga Falmata duk kuwa da ƙarancin shekarunta, amma ba ta da haufi akan kafin kaifin hankali tare da tsinkaye irin na Falmata, wanda halitta ce ko kuwa baiwa daga Allah. Falmata, Sami Baby ta ce gobe za mu je a fidda mini abin da yake cikina. Ta ɗora da warware mata duk yadda suka yi da Sami Baby da irin tsokaciyar da ta yi mata na barin su da kansu idan har ta ƙi amincewa a fitar da cikin. Shiru kowaccensu ta ya kaka, ki bari mu haihu mu zama mu uku mauna. Ta tsinkayo kalaman Falmata da suka sanya ta ɗan murmusawa. Kalmar mu haihu ta bayyana ƙauna ta gaskiya da take tsakaninsu. Abin da ke cikinta ba nata ba ne ita ɗaya, nasu ne su biyu da ‘yar uwarta. Falmata, idan mun haihu a ina za mu zauna da yaro jinjiri, kuma da me za mu yi renon yaron? Za mu ajiye shi cikin jikinmu, ruwa da rana da sanyi da iska. Ba za mu bari su cutar da shi ba. Zan yi bara na samo kuɗi mu yi renonsa. Kai, Allah ka raba mu da maraici mara galihu, ka raba 'ya'yanmu da maraici mara galihu. Lokacin da Falta ta yi irin cikinki, na ji mamarsu Bakura tana cewa Allah ya sa kar ta zubar da cikinta ta kashe yaron, babu kyau, babban zunubi ne. Idan muka bar cikin nan kowa zai ci gaba da tsanar mu, duk inda muka je za a kore mu. Muna da junanmu ya kaka, kina da ni ina da ke, duk inda muke za mu kasance tare kafin abin da yake cikinki ya fito mu zama mu uku. Za mu haɗu mu zama rumfa gare shi har ya girma. Idan muka tafi wani garin da ta ce za ta kai mu, mun sake yin nisa da mamanmu. Wataƙila shi kenan mun tafi ba za mu dawo ba. To ai na za mu ga mama tamu? Ya kaka, ban san ko ke ma kina jin irin abin da nake ji ba a kullum. Ji nake wata rana za mu haɗu da mamanmu tana nan bata mutu ba. Kar mu bar garin nan ya kaka, amma ya zama dole mu bar gidan nan Falmata, mu tafi ina? Ko ma ina ne za mu tafi Falmata. To ya kaka, shikenan. Shiru ya ratsa tsakani a hankali ya kaka ta zame gami da kwanciya da gingine, tana mai sake zurfafa cikin tunani. To ranar da ta fahimci cewa tabbas fa tana ɗauke da ciki a jikinta, ta ji wani ƙaƙƙarfan so da ƙaunar abin da yake cikin nata yana huda zuciyarta, yana ƙaruwa a duk wayewar garin duniya. Ƙaunarsa tana sake ninkuwa idan ta tuno fa Bature kam Sule shine baban abin da yake cikinta. Wani farin ciki take ji a duk lokacin da ta tuno za ta haifi ɗa mai irin kamanninsa, watakila ma ya gado mahaifinsa wurin gayu da kwalisa. A jikinta take ji wata rana zai dawo gare ta, za ta nuna masa ɗansa ko ‘yarsa, ko ya karɓa abin da ta haifa ko kar ya karɓa, wannan ba damuwarta bace ba. Kamar yadda Falmata ta ce za su yi renon abin da ta haifa da dukkanin ƙarfinsu, Ta haɗa shi da Falmata ta zamto garkuwa a gare su. Za ta zamto musu inuwar da za su tsaya a ƙarƙashinta su fake zafin rana da dukan ruwan sama. Za ta kasance bangon da za su jingina su huta a jikinsa. Za ta yi komai domin ganin rayuwarsu ta inganta. Tamkar abin da yake cikinta ya ji irin tunanin da take, sai ya harba a karo na farko, ya fara motsawa a cikin mahaifarta, alamun da yake nuna yau an kusa busa masa numfashi kenan. A ɗan firgice ta kai hannunta setin inda ta ji motsinsa, ta yi kasake tana son sake ci. Ai kuwa sai ta ji zilzil ya sake motsawa da ɗan ƙarfi. Da sauri ta kamo hannun Falmata wacce take taɗin zuci, ta ɗaga rigarta tare da ɗora hannun setin cikin. "Falmata, kin ji abin da yake ciki na ya fara motsi." Da sauri Falmata ta sake manna hannunta lokaci guda, tana washe gajejjeren haƙoranta. Ta ina ne inda na ji suka dafe cikin tare. Sake jin ɗan ƙaramin motsin ya yi, aikuwa a tare suka saki 'yar sakakkiyar dariyarsu tamkar masu gasa. "Yaron mu, ina son ka," Falmata ta furta hakan da sanyin murya. Da tattausan murmushi ya kaka take kallanta. "Ni kuma ina son ki, Falmata na." Karfe 5:20 na asuba, "Falmata, Falmata," ya kaka ke tashinta. Jin an shiga sallah asuba. "Tashi mu tafi, lokacin tafiyar mu yayi." "To ya kaka." Jakar bakwan su ɗaya ta ɗaurawa Falmata a kai, ita ma ta ɗau ɗayan. Bayan ta kulle wa Samu Bebi ɗakin ta tare da ajiye makullin a ƙarƙashin shimfiɗar goge ƙafa da yake shimfiɗe bakin ƙofar ɗakin. Da bin bango suka fita a gidan, suka miƙa bakin hanya, hannayensu sarƙe da na juna. A tsorace suke sosai akan hanyar, babu kowa, sai jifa-jifa suke cin karo da mutane za su masallaci. Zuciyar ya kaka sai bugawa take da fargaba gamuwarta da karnuka. Da ikon Allah suka ƙarasa bakin babban titi lokacin gari ya fara yin ɗan haske. Sha alfijir ya keto, cikin nutsuwa suka tsallaka titin. Ya kaka tana mai waiwayawa kallon kwanon unguwar, a ranta tana jin har abada ba za ta sake tako kafafunta cikin unguwar ba. A cikin rumfar bakin wani shagon da yake jikin kasuwa suka yada zango. Ya kaka wuce ta gaji tilis da 'yan tafiyar da suka yi sakamakon rashin ƙarfin jiki. Ta kwanta a dandagaryar simintin gaban shagon gami da yin matashi da bakwanta. Falmata kuma ta zame ta zauna daga jikin bango. Falmata, ke zan ajiye ki wurin baraki da Falmata, ke zan ajiye ki wurin baraki na da idan an fito kasuwa, ni kuma zan dan kewaya na nemi wani dan aikin ko da kwane ma ni ma na yi na dan samo mana wani abu kafin mu ga yadda Allah zai yi da mu ko. "Haka ne ya kaka, amma ke ki zauna kawai, kin san fa baki da isasshiyar lafiya, kar ki je ki yi aiki kuma ki cutar da kanki da yaran mu." "Ba zan yi aikin wahala ba, daidai ƙarfi na zan yi, Falmata." "To shikenan ya kaka." Suna nan zaune gari ya waye tangaragam, mutane suka fara kai kawo, masu sana'ar safe suka fara hada-hada, ga sunan iri-iri. Nan ya kaka ta hango wata mai sayar da kosai da fanke wanda a kamshin suyarta ya bugi hancin ya kakar, nan take ranta ya biya. "Falmata, ga masu abin karyawa sun fara, mai zan karɓo mana?" "Ki so mana duk abin da ranki yake so ya kaka." "To ki kula mana da jakar kayan mu sosai. Ki kula mana da jakar kayan mu sosai." To, ta ce. Kosai ta siya tare da fanke, ta ƙarasa wurin wata mai sayar da koko ta siyo masu. Har za ta wuce ta ga mai masa, nan ma ta tsaya ta siya. Ta ce a zuba mata yajin kuli ya ji sosai. Nan aka baɗe mata kan Masar da yajin kulin. Nan suka zauna suka ci suka gyatse. Falmata ta sha ruwa daga randar da take ɗaura da rumfar da suke. Ya kaka ce ita ba za ta sha ruwa yanzu ba domin tana sha amai za ta yi. A nan suka ci gaba da zama suna iya hirar su jefi-jefi har zuwa 9 na safe, lokacin da 'yan kasuwa suka fara fitowa. Mutumin da yake mamallakin shagon da suka yada zango bai bakinsa shi ma ya fito. Da kallo ya fara bin su da shi cikin shakku da rashin yadda, musamman da ya kyalla ido ya ga bakkuna kayansu, ai sai ya ja baya. Lura da shi ya kakan ta yi, don haka ta fara gaishe shi. Nan Falmata ma ta fahimci akwai mutum a wurin.
Ita ma ta fara miƙo tata gaisuwar, amma maimakon ya amsa sai ta ga ya juya ya nufi wata 'yar hanyar da ta ratso tsakankanin shaguna ya tafi ya bar su a nan. Nan ya kaka ta sha jinin jikinta. Falmata, kin ga wannan mutumin, kila nan da muke zaune shagon sani, kuma muna gaishe shi, na ga ya tafi ya bar mu. Ko dai bai yadda da mu bane ba? Tashi mu tafi, kare kira mana hukuma a kama mu. Ya kaka ta ƙarasa zancen tana miƙewa. Nan ita ma Falmatan ta miƙe. Mu yi sauri mu tafi ya kaka, kar a kama mu. Har sun fara tafiya suka ji an dakatar da su ta hanyar daka musu tsawa tare da ba su umarnin tsayawa. Can suka tsaya, zuciyoyinsu na bugun lugude. A tsorace suka juyo, ya kaka ta arba da wani mutum jikinsa sanye da shuɗin kaya, hannunsa ɗaya riƙe da wata katuwar kulki. Gefensa kuwa wannan mutumin da take zaton sun yi masauki a gabakin shagon sani. Nan take ranta ya ayyana mata ya kira masu tsaron, masu jami'an tsaro ne. Da haka ta matsofar mata gami da sake riƙe hannunta gam. Daga can inda yake tsaye ce, "Su waye ku, kuma daga ina kuke? Me kuma kuke tafe da shi a bakon hannunku? Ku yi gaggawa sanar da mu kafin na je na kira sojoji." Makociya kaka ta haɗe yawun tsoro. Mu ne su Falmata, mu kuma mu 'yan gudun hijira ne daga ƙauyen Mai Biri, kayanmu ne a cikin bakku. Falmata ta amsa musu cikin dakiya. Wane irin kayan? Kayan sawar mu, suka haɗa baki wurin amsa masa. Ku buɗe magani. Filla filla suka yi da suturun nasu ba tare da gardama ba. Me yasa kuke yawo da kaya? Ina ne sansaninku? Bai kamata kuna yawo da jakar fakko ba, saboda kun san halin da gari yake ciki. Ba a yarda da duk wani mutum da aka gan shi da kaya niki-niki kuma yana nuku-nuku a cikin taron jama'a, bare ma ku yara mata, ga kuma irin yanayin ku. Kowa ya gan ku dole zai zarge ku har ma ya tsorata, saboda yanda mafi yawancin lokaci ake amfani da ku ta hanyar rataya muku nakiyar bom ku shigo taro ku tayar. Ku gode Allah mai lokaci, ku gode wa Allah ma lokacin da na gan ku a bakin shagona ba jami'an sojoji ko na ɗan sanda na kira ba, mai gadin kasuwa ne. Da a ce ɗaya daga cikin jami'an tsaro ne, sai sun hukunta ku. Don haka nake ba ku shawara da ku koma sansaninku, ku ajiye wannan jakar kayan naku, sannan idan ma za ku shigo gari harkokinku sai ku shigo. Yawon ku a haka hatsari ne ga rayuwarku. Duk wannan dogon bayanin da mutumin na yake musu, ya kaka ta zurfafa cikin tunani. Jin ya ambaci koma wasu sansanin 'yan gudun hijira, cikin ranta ta kudurce ba za su koma sansanin su ba, saboda sun bata tare da ciki ma ƙuƙaƙƙiyar wahala ce zaman sansani 'yan gudun hijira, sannan ga tozarci, uwa uba fyaɗe da ake yi wa mata. To bare fa yanzu da take ɗauke da cikin da bashi da uba, ta koma sansanin su a ganta da ciki ta ce ai a ina ta samo shi, alhalin duk wanda ya santa ya santa ne a matsayin budurwa wacce bata taɓa aure ba. Ai ta tabbatar Fanne ba za ta bar ta ta kurɓi ruwa ba. Zagi da aibantawar za su dinga mata sai ya samar mata da cuta. Da haka gara sun haƙura da zaman sansanin, sun nemi wani wurin fakewar. Da wannan tunanin ta ɗago kanta ta dubi mutumin da ta ji Falmatar na bashi amsa da cewa sun ɓata ne sun kuma manta sunan sansanin su. Malam, dan girman Allah ka taimaka mana ka samar mana da wurin da za mu dinga kwana. Ba mu da kowa a garin nan. Mamarmu da ƙannenmu sun ɓata tun a ƙauyenmu. Babanmu ya mutu, mijina ma ba a san inda yake ba. Ta ƙarasa zance tana mai sunkuyar da kai domin gujewa kallon rashin yadda da wannan mutumin yake jifanta da shi. Cikin ranta kuwa kunyar sabuwar ƙaryar da ta gilla take yi. Saitin inda take jin tashin sautin muryar ya kaka, Falmata ta mai da fuskarta. Cikin ranta tana mamakin yaushe su duka suka koyi yin ƙarya. Shiru ya yana nazari. Ƙwarai zai so ya taimaka ma yaran ko don kasancewarsu mata, duk da cewa cikin ransa ba wai ya gama aminta da zantukansu bane ba gabaki ɗaya. To amma shi ya san ba ƙaramar fitina zai tada wa kansa ba muddin ya ɗauki yaran nan ya kai su gidansa ya jefa su tsakankanin matansa uku. Yana da tabbacin sai an dafa su da ransu. Shi kansa ruwan gidan sai ya gagare shi sha da kwanciyar hankali. Don haka da muguwar rawa kwammakin tashi.
Yarinya, ni bani da wajen da zan kai ku ku samu wurin kwana, saboda yanzu duniya ta lalace, ba a saurin yadda da mutum. Alfarma ɗaya zan maku shine na yadda duk lokacin da dare muku kuna tsakankanin nan bakin kasuwar, ku gangaro cikin rumfata ku kwana, ba zan hana ku ba, har ma tabarma zan ajiye muku bayan na sanar da masu gadin kasuwar wanzuwar ku a wurin, kun ji ko? Ya furta hakan yana danne yanayin da yake ji na rashin kyautawa yana taso masa. Ya san ba haka ya kamata ya yi musu ba, ya san taimakon da suke nema ya wuce wannan, ya san bai ji tausayin sun ba kuma ba su karaya ba, to sai dai yana jin iyakacin taimakon da zai iya ba su kenan. Ga mamakin sa, godiya suka dinga sauke masa kwando-kwando tamkar wanda ya ba su wurin kwana a ƙuryar gidansa. Hakan ya sa tausayinsu ya sake baibaye shi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nike cewa mu wuni lafiya.